Sai a samu wani tsumma sai a zuba, sai a ƙulle, sai mutum ya sa shi a fulan shi, ƙarƙashin fulan shi inda zai kwanta. In Allah yadda, suka ce ko iska ko sihiri ko ciwo da yake sa mutum bai iya bacci, to idan ya yi wannan bi iznillahi rabbi sai ya yi bacci. Ko matsalar iska ce, ko sihiri ne, ko ciwo ne na cikin jiki ya kama ka ko ya kama ki wanda bacci bai yiwuwa, ba a iya yin baccin kwata-kwata ko an kwanta, daga baccin ya zo sai ya tafi. Suka ce in kai wannan haɗin bi iznillahi rabbi za ka ga kana samun bacci. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kamar yadda wannan matsala da ake ta fama da ita na zazzaɓi mai zafi, yara za ka ga suna ta samun wannan matsaloli musamman a irin wannan lokaci. To akwai wani ɗan ice mai albarka wanda za a iya amfani da shi, wanda muke kiran shi wato kai kaɗai gayya. Wato ɗan ice ne wanda idan ana samun irin wannan mummunan zazzaɓi da yake zafi a jikin mutum, to za a iya amfani wannan a taimakon gaggawa na kusa-kusa na wuri-wuri. So za a iya amfani da shi idan aka yi na kwana ɗaya, kwana biyu aka ga babu wata fa'ida, to sai a garzaya asibiti. Wannan ɗan ice yana amfani da zazzaɓi kuma sannan yana magani akan abin da ya shafi rashin bacci. Akwai mutanen da za su tambaye ka su ce maka ba sa bacci, daga sun kwanta sai baccin ya ɗauke. Wani kuma daga ya fara yin baccin, duk inda ya bacci na awa ɗaya, awa biyu sun ya farka shi kenan ba zai ƙara bacci ba ko ba za ta ƙara bacci ba. Wannan ita ma matsala ce mai zaman kanta wanda za ka ga ana yawan tambayoyi a kanta akan abin da ya shafi matsala ta rashin bacci. So wannan ice da zan faɗa duk zai yi amfani akan waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Na farko, idan mace na mutum bai bacci, bai yana zazzaɓi, in babban mutum ne, to za a samu wannan garin ice da nake bayani, sai a jiƙa shi a cikin ruwa, sai a sha, sai a shafa tsakin a jiki. Wannan gari shine tazargade. Duk inda kuke ku je a wajen ƴan koli ku ce kuna son tazargade, za ku gan shi yadda kuka san dambu haka yake. Za ku gan shi, ina da shi zan duba in gani, zan sa hoton in ina da shi. A to wannan shine tazargade. Sai a ɗibi babban cokali sai a zuba shi a cikin ruwa, ruwan sanyi, sai a bar shi a ɗan bashi 'yan minti 10, minti 15. To zai ɗan jiƙa, sai a tace sai a sha. Tsakin sai a shafa tun daga kai sauran jiki. Sannan in yaro ne tun daga shekara 12 har shekara 4, za a ɗibi ƙaramin cokali sai a zuba a cikin ruwa, sai a ba yaro sai ya sha, sai a shafa mashi sauran. Yauwa, sai a ɗibi ƙaramin cokali in yaro ne ƙarami kamar yadda na faɗa. In aka jiƙa aka ba shi ya sha, sai a shafa mishi a jiki. Suka ce in sha Allahu wannan za a yi kwana ɗaya, biyu har ya zuwa uku idan ana irin wannan zazzaɓi. Suka ce in har aka yi waɗannan abubuwa kwana uku zazzaɓi bai fita ba, to sai a maza a garzaya asibiti. Wannan akan abin da ya shafi zazzaɓi mai zafi, kowane irin zazzaɓi, ko zazzaɓin typhoid, malaria, ko zazzaɓi na ciwon kai, ko zazzaɓi duk wani iri ne, za a iya yin wannan haɗin bi iznillahi rabbi, Allah ya sa a gwada. Sai abu na biyu, shi ɓangaren abin da ya shafi rashin bacci. Idan mutum bai bacci, zai ɗibi ƙaramin cokali sai a ɗan zuba shi a cikin ruwan ɗumi kaɗan da daddare, sai a ɗan zuba shi a cikin ruwan ɗumi kaɗan ba mai yawa ba, sai a bar shi in ya ɗan ɗau wani lokaci sai a tace shi. Wancan na zazzaɓi a cikin ruwan sanyi, wannan a cikin ruwan ɗumi. Wancan na zazzaɓi a cikin babban kofi, kofi kamar wannan.
Shi kuma a na rashin bacci kamar rabin kofi ruwan ɗumi kuma teaspoon. To sai a zuba, sai a barshi. In aka barshi sai a tace shi, sai a ɗan zuba zuma kaɗan kamar ƙaramin cokali, sai a tace. Da daddare bacin mutum ya gama cin abinci sai ya sha. Sannan abu na biyu, idan mutum zai kwanta, shi dai wannan garin tazargaden sai a ɗibe shi kamar danƙin hannu haka, sai a samu wani tsumma sai a zuba, sai a ƙulle, sai mutum ya sa shi a fulan shi, ƙarƙashin fulan shi inda zai kwanta. In Allah yadda, suka ce ko iska ko sihiri ko ciwo da yake sa mutum bai iya bacci, to idan ya yi wannan bi iznillahi rabbi sai ya yi bacci. Ko matsalar iska ce, ko sihiri ne, ko ciwo ne na cikin jiki ya kama ka ko ya kama ki wanda bacci bai yiwuwa, ba a iya yin baccin kwata-kwata ko an kwanta, daga baccin ya zo sai ya tafi. Suka ce in kai wannan haɗin bi iznillahi rabbi za ka ga kana samun bacci. Saboda haka ga yanan fi sabilillahi, a je a gwada. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon gwadawa. Kuma sannan muna faɗa kullum, idan ka ga ka gwada, fitar da ilimi Alaji, gaya wa mutane, baka san inda za ka dace a rayuwa ba. Muna fata Allah shi warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon amfani da lafiyar wajen ɗa'a gare ka. Muna muku fata alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu in mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.